بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Juma'a 18 ga watan Jumadal Akhira, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 21 ga watan ɗaya shekara ta 2022. Muna cikin darasin wannan littafi na Al-Khilafu Bainal Ulama asbabuhu wa mawqifana min, na Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasi na biyar a cikin wannan littafi, inda darasin da ya gabata malam ya kawo mana waɗannan sabubban guda bakwai waɗanda suke haifar da samun saɓanin malamai a mas'aloli na addini. Mun ji sababi na farko har zuwa sababi na bakwai, wanda shine malam ya ce mana zai iya yiwuwa malami ya ɗauki hadisi wanda yake da'ifi ya kafa hujja da shi, ko kuma ya kafa hujja da hujja wadda take kafa hujjan mai rauni, ya kafa hujja da dalili wanda yake ingantacce, amma ita hujjar tashi tana da rauni da wannan hadisin da ya kafa hujja da ita. To wayannan abubuwan guda biyu suna daga cikin dalilan da suke haifar da saɓani. To ya ba mu misali na farko na kafa hujja da hadisi wanda yake da'ifi bai inganta ba, na salatu tasbih. Sai kuma dalili na biyu da zai bayar, ko misali na biyu da zai bayar a cikin waɗannan misalan guda biyu. Da haka misali na farko na a sami saɓani saboda an kafa hujja da dalili da yake za'ifi, da haka waɗanda suke ganin raunin hadisin za su saɓa ma wancan ƙaulin, wanda kuma suke ganin ingancin hadisin za su saɓa musu su ma a wurin kafa hujja. Da haka abin da ya rage shine ya ba mu misali na biyu, shine kafa hujja ya zama hujjar tana da rauni. Istidlal ɗin, dalilin da aka ciro a cikin wannan hadisin yana da rauni, shine abu na biyu da zai ba da misali akai. Shine ya ce kazalika aidan man ya'khudhu bi dalilin da'if. Haka kuma wanda zai ruko da dalili wanda yake mai rauni min haythul istidlal, a wurin kafa hujja. Wurin kafa hujja da dalilin ne kafa hujjar tana da rauni. Ad-dalilu qawi, mala ya ce dalilin shi yana da ƙarfi, ba shi da rauni. Lakinnahu min haythul istidlal bihi da'if, amma ta ɓangaren kafa hujja da wannan dalilin akwai rauni a wurin kafa hujjar da aka yi da shi. Mithlu ma akhadha ba'd al-ulama'i min hadithi zakatul janini zakatu ummihi. Mala ya ce kamar misalin wani abu ko wani hujja da waɗansu daga cikin malamai suka kafa akan wannan hadisin da yake cewa zakatul janini zakatu ummihi.
Hadisi ne wanda yake ingantacce, ashabus sunan da sauransu duk sun fitar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa zakatul janini, yankan ɗan tayi shine janin, ɗa da yake cikin dabba kafin a haife shi. Sai manzon Allah ya ce yankan shi yankar mahaifiyar shi ne. Wannan shine abin da lafazin hadisin yake nufi. Yankan ɗan tayi yankan mahaifiyar shi. Me ake nufi da wannan lafazin? Cewa yankan ɗan tayi yankar mahaifiyar shi. Sai malam ya ce fal ma'rufu inda ahli al-ilm min ma'ana al-hadith. Abin da yake sananne a wurin malamai dangane da ma'anar wannan hadisin, anna ummal janini idza dhukiyat, cewa uwar ɗan tayin, ita uwar da ɗan yake cikinta, idza dhukiyat, idan aka yanka ta ita, idan ita aka yanka ta, fa inna zakataha zakatun lahu, to wannan yankan da aka yi mata kaman shine yankan wannan ɗan tayin da yake cikinta. Da hakan an yanka ta, an feɗa cikin, an ciro ɗan tayin, bai buƙatar sai an sake mai wata sabuwar yanka kenan. Shi an riga an yi mai yankan mahaifiyar shi da aka yi, shine yankan shi. Da haka za a cinye su kenan gaba ɗaya da shi da mahaifiyar a yanka guda ɗaya. Yace wannan shine sananne a wurin malamai. Ai la yahtaju ila zakatin, ma'ana shi ɗan tayin bai buƙatar yanka nashi na musamman. Idza ukhrija minha ba'da dhabhi, in aka fito da shi daga jikin mahaifiyar shi bayan an yanka ta. Li'annahu qad mat, domin shi lokacin da za a fito da shi ya riga ya mutu. Wala fa'idata min tadhkiyatihi ba'da mautihi, kuma ba wata fa'ida ta a yanka shi bayan ya riga ya mutu. Da haka wancan yankan da aka yi mata shine matsayin yankan shi, shi ma baya buƙatar sabuwar yanka. Yace wannan shine ma'anar da malamai suka fassara wannan hadisin da shi. Wa min al-ulama'i man fahima anna al-murada bihi ay al-hadith, daga cikin malamai kuma akwai waɗanda suka fahimci cewa abin da ake nufi da wannan hadisin anna zakatal janini ka zakati ummihi, ma'ana yankan ɗan tayi shi ma ana yanka shi ne kamar yadda ake yanka mahaifiyar shi. Wannan shine abin da suka ɗauka, cewa ana yanka ɗan tayi kamar yadda ake yanka mahaifiyar shi. Ya ake yanka mahaifiyar shi? Shine takunu bi qat'il wadajaini wa inharid dami, shine ya zama an kwararar da jini kuma an tsinke waɗannan jijiyoyin guda biyu na wuyan dabba wanda ake yanka ta hanyar su. Da haka yanda ake yi ma uwar, haka shi ma ɗan tayin za a yi mai. Haka suka ce su wannan shine hukuncin ɗan tayi in an fito da shi. Sai malam ya ce walakin hadha ba'id, amma wannan ma'anar da suka fassara suka kawo ta wannan hadisin ma'ana ce mai nisa. Wallazi yub'iduhu, abin da zai sa ya zama ma'ana mai nisa wadda ba za a ɗauke ta ba, annahu la yahsulu inharu dami ba'da al-maut, ba a kwararar da jini bayan mutuwa. Idan ya riga ya mutu ko an yanka shi, jini ba zai kwarara ba. Shi kuma yanka na dabba, daga cikin sifar yankan dabba shine a yanka jini ya kwarara bayan an yanka din. Wa qawlu wa rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, mala ya ce kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ma anhara dama wa dhukira smullahi alaihi fakul. Duk abin da aka kwararar da jini a wurin yankan, sannan kuma lokacin da za a yanka an ambaci sunan Allah, an ce bismillah, to idan an yanka ka ci. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa. Shi kuma ɗan tayi da ya mutu a cikin mahaifiyar shi an fito da shi.
Idan an yanka, jini zai kwarara ko ba zai kwarara ba? Jini ba zai kwarara ba, saboda ya riga ya mutu. Idan abu ya mutu, kwararar jini a jikin shi, jini a jikin shi yana daskarewa, yana tsayawa. Da haka ba za a samu kwararar jinin da ake samu ba idan an yanka dabba wadda take mai rai. Da haka a nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi abu biyu, shine kwararar jini da kuma ambatan sunan Allah lokacin yanka. Da haka su can da suka ce za a yanka shi kamar yadda aka yanka mahaifiyar shi, to wannan abin ba zai samu ba, zubar jini ba zai samu a gare shi ba, domin ya riga ya mutu lokacin da aka fito da shi. Wannan yana daga cikin abin da ya sa waɗansu suke kawo shi da lafazin zakatul janini zakata ummihi, zakatul janini zakata ummihi, da yi ma zakata ta biyu nasaba, ma'ana zakatul janini ka zakati ummihi, kamar yadda ake yanka mahaifiyar shi haka ake yanka shi. Amma dukkanin malamai da suka rawaito hadisin sun yi dabtin hadisin da cewa zakatul janini zakatu ummihi, ma'ana yankan uwar shi shine yankan shi, yankan da za a yi mai, ba sai an sake mai wani yanka ba. Da haka wannan istidlal ne suka kafa da wannan hadisin, amma istidlal ne mai rauni, istidlal ne mai rauni. Dalilin su dalili ne ingantacce, shi nassin da suka kafa hujja da shi, amma kuma dalilin da suka ciro a cikin nassin, istidlalin da suka yi istidlal ne da'if, mai rauni, domin ya sha bamban da abin da malamai suka fassara hadisin da shi. Da haka wannan misali ne daga cikin misalai wanda yake nuna ana iya zuwa da dalili na nassi mai ƙarfi ingantacce, amma kuma dalilin da aka fitar a cikin nassin shi kuma ya zama mai rauni, babu ƙarfi a cikin wannan istidlal ɗin da aka yi da wannan hadisin. Wannan shine misalin da malam ya kawo dangane da wannan ɓangaren. Kuma waɗannan su ne ƙarshen waɗannan sabubban guda bakwai. Malam ya ce wa hadhihi al-asbab, waɗannan sabubban, allati ahbabtu an unabbiha alaiha, waɗanda na so in ɗan tunatar, in faɗakar a kansu, ma annaha kathira, duk da cewa sabubban da suke haifar da saɓani a tsakanin malamai sabubban suna da yawa. Wa bahrul la sahila lahu, abin da ya shafi mas'alar saɓanin malamai da kuma sabubbanta wani kogi ne wanda ba shi da iyaka. Walakin ba'da hadha kullihi, amma bayan duk wannan bayanan da na yi da irin wayannan sabubban da na lissafo, ma mawqifana, to mu meye matsayar mu dangane da saɓanin malamai? Idan sun saba akan mas'aloli na shari'a, wace matsaya ya kamata mu mabiya mu ɗauka? Wa ma qultuhu fi awwalil mawdu', mala ya ce abin da na faɗa a farkon wannan mawdu'in, a muqaddimar wannan risalar, annan nasa bi sababi wasa'ilil i'lam, cewa mutane saboda samun kafafen sadarwa da kafafen yaɗa labarai na zamani, almasmu'a, waɗanda suke na ji kamar rediyo da makamantansu, wal maqru'a, da waɗanda ake karantawa kamar social media da jaridu da makamantansu, wal mar'iyya, da waɗanda ake gani kamar tashoshin TV da satellite da sauransu, wa ikhtilaful ulama, da kuma saɓanin mutane da al'umma suke gani a waɗannan hanyoyin, aw ikhtilaful mutakallimin, ko kuma saɓanin masu magana, domin ba kowane wanda suka yi saɓani ba ne ya cancanta a ce musu malamai. Akwai wanda kawai wannan mutakallimuna ne, masu magana ne kawai, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, amma a haƙiƙanin al'amari ba za a kira su da suna malamai ba, dan ba malamai ba ne wayanda suka cancanta su yi magana akan wannan mas'alar. Mala ya ce da saɓanin masu maganganu fi hadhihi alwasa'il, a wayannan kafafan da muka ambata, saru yushakkikuna, sai mutane suka kasance suna sa shakka a cikin al'amuran addini. Wa yaquluna, suna cewa man nattabi, wa za mu bi? Ai malaman ma sun sassaɓa, wancan ya ce kaza, wancan ya ce bai halatta ba, wancan ya ce ya halatta. To ai wa ya kamata mu bi a cikin wannan?
Sai mutane su rinka sa shakka a cikin al'amuran addini. Shine ya ce kamar yadda masu karin magana suke cewa takatharatiz dhiba'u ala khirashin fama yadri khirashun ma yasidu. Ma'ana dabbobin farauta ko barewu sun yi makhirashi yawa, har khirashi ya ruɗe ya rasa wacce zai farauta a ciki. Kamar yadda ake cewa jifan gafiyar ɓaido, ya kama gafiya guda ɗaya yana farauta, kuma yana nan sai ga gafiyoyi sun fito da yawa a guje suna gudu, ya rasa da me zai buge su, sai ya ɗauki ta hannun shi ya jefa zai buge wata, ita ma sai ta tashi ta ruga. To sai ya zama an yi bi babu kenan. To haka sai ya zama abubuwan sun zo mai ko ta ina ga su nan da yawa, wancan ya ce halal, wancan ya ce haram, wancan ya ce bid'a, wancan ya ce sunna, wancan ya ce kaza, sai ya rasa wanne zai ɗauka a ciki. Sai a rinka cewa ai malamai suna buga kan mutane, ai malamai sun ruɗe mutane, ai malamai kaza. To ya ya kamata mutum yayi? Sai malai ya ce wa hina idhin naqul, to a nan sai mu ce mawqifana min hadha al-khilaf, matsayinmu a matsayinmu na waɗanda suke jin saɓani na malamai akan mas'aloli daban-daban, matsayinmu da ya kamata mu tsaya shine wa a'ni bihi khilaf al-ulama. Amma abin da nake nufi da saɓani a nan, ina nufin saɓanin malamai, malaman gaske, alladhina na'lamu annahum mawthuquna ilman wa diyanatan, malaman da muka san cewa amintattu ne su a ilimi, mun yadda cewa malamai ne su sun yi ilimi, wa diyanatan kuma malamai ne masu addini, wanda addinin ne a gabansu, tsara addinin shine manufarsu, ba wai abin da ya shafi su kansu da abin da za su samu da sunan addini ba. To irin waɗannan malaman waɗanda muka yadda da iliminsu, muka aminta da addininsu, to su nake nufi idan na ce saɓanin malamai, ba ina nufin kowane irin malamai ba. La man hum mahsubuna alal ilmi, ba wai waɗanda ake lissafa su a matsayin malamai ba, wanda kuma haƙiƙanin al'amari ba malamai ba ne, walaisu min ahlihi, alhalin su ɗin ba malaman ba ne, kawai dai dalili ne ko yanayi ne yake sa a jefa su a cikin malamai. Li'annana la na'tabiru ha'ula'i ulama, domin mu ba ma lissafa irin waɗannan mutanen a matsayin malamai. Al'amarin zai sake cakuɗewa kenan, domin har yanzu in aka ce mutum ya gano su waye irin waɗannan ɗin wanda yake magana, wanda ba malamai ba ne amma kuma suna da rigar malamai, shi ma ɗin an sake ba shi wani aikin daban. Ta yaya zai iya ya gane wane ne malami na haƙiƙa, wane ne yake da ilimi na haƙiƙa, wane ne kuma ba malami ba ne, rigar malami ya sa ya zama malami, musamman a wannan zamanin na wasa'ilul ilam, na hanyoyin sadarwa iri-iri. Wani ma a gidan shi kawai sai ya zauna ya buɗe feji ta Facebook, ta wane ne, ya zauna ya zama malami kawai, ya ta karatu, ya zama malami, ko ina ana yaɗawa a duniya ana ganin shi a matsayin malami ne. Ko kuma kawai kafafen yaɗa labarai waɗanda suka san shi su dirfafe shi, su mayar da shi malami ƙarfi da yaji a cikin al'umma, a rinka kiran shi yana ba da fatawoyi a gidajen rediyo, a rinka kiran shi yana ba da fatawoyi a gidajen TV, alhalin kuma ba shi da ilimin da ya kai wannan matakin da zai yi wannan aikin. Sai a shahara shi, a ɗaukaka shi ya zama malami. Ko kuma kawai wani abu ya zo ya faru na wata hadisa, shi kenan ya ɓalle ya yi wani jarumta a wani abu, shi kenan daga nan sai ya zama malami. Kafin ya yi wannan abun ba wanda ya san shi, amma da ya ɓallo da wani abu ya shahara da wannan abin, to daga nan kuma ya zama malami, ya shiga sahun malamai wanda za a rinka lissafa shi a matsayin malami, wanda asali kafin wannan abin ba wanda ya san shi a matsayin malami. To akwai irin wannan da yawa a cikin al'umma da rigar malinta, wanda a asali a abin da ya shafi ilimi da mataki na ilimi ba wanda zai lissafa su a matsayin malamai. Da haka malam ya ce ba irin waɗannan malaman ake magana ba, waɗanda suke rigar malinta amma kuma haƙiƙanin ilimin da kuma matakin ilimin ba su taka komai a cikin shi ba.
La na'tabiru aqwalahum mimma yuhfazu min aqwali ahli al-ilm, domin irin waɗannan maganganun su da suke faɗa ba ma ɗaukan maganganun su mu lissafa su a matsayin maganganun malamai, ballantana ma har a ce an yi saɓani, malamai sun saɓa, malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza. Sai ka ji ana ɗauko maganar manya-manyan malamai, ana ɗauko maganar wani da bai taka kara ya karya ba, wanda shi ba komai ba ne a ilimi, a ce to ai an yi saɓani, ai malam wane shi kuma ra'ayin shi kaza ne. Shi wannan ɗin waye shi? Waye shi a ilimi, waye shi a addini da har za a ɗauko maganar shi a rinka kamanta ta da maganar malamai ana cewa an samu saɓani? Asali wanda bai wuce a ce yanzu yana makaranta yana koyan karatu ba, yanzu kuma shine za a rinka ɗauko maganar shi ana kamantawa cewa wai malamai sun yi saɓani, ai wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza. To wannan ya ce ba a lissafa irin maganganun waɗannan mutanen ma kwata-kwata a matsayin magana ta ilimi, ballantana ma har a ɗauke ta a matsayin saɓani na malamai. Da haka duk mutum ya fahimci wannan saɓanin zai taƙaita a wurin shi. In ka ji cewa yana cewa an rikita shi ya kasa inda zai saka kanshi, bai iya bambanta tsakanin malamai da kuma waɗanda suke sanye da rigar malamai. Daga kowa in ya zo ya yi magana sai ya ɗauka magana ce ta malamai, sai a rinƙa ruɗa shi, sai ya kasa gane wanne zai ɗauka. Amma wanda ya san cewa akwai malamai na haƙiƙa na gaske, akwai kuma waɗanda suke da rigar malamai, to wannan irin saɓanin zai zo mai da sauƙi, domin da an yi magana ya san su waye in sun yi magana ake ɗaukan maganansu a ilimi a matsayin cewa eh an yi magana ko an yi saɓani, su waye kuma in sun yi magana da su da babu duka ɗaya ne. Da haka irin waɗannan ba a lissafa maganarsu a matsayin saɓani. Walakinnana na'ani bihi ulama al-ma'rufin. Bala ya ce idan muka ce saɓanin malamai, to muna nufin malamai sanannu wanda duniya ta tabbatar da cewa wayannan masu ilimi ne, wayannan malamai ne, wayannan sun yi karatu, haƙiƙanin karatu, ilimi na addini ya tabbata a cikin ƙwaƙwalwarsu. To irin waɗannan muke magana. Al-ma'rufina bin nushi lil umma, wayanda aka san su da cewa manufarsu shine ya za su yi su nasiha ga al'umma, su gyara al'umma, wal islam, kuma su yi nasiha ga musulunci, su gyara musuluncin, ba wai su su gyara kansu ba, ba wai su al'amarin su ya gyara ba, a'a, al'amarin addini da al'umma, wal ilmi, kuma da al'amarin ilimi na addini ya zama ya gyaru, wannan shine a gabansu. To irin waɗannan malaman, malam ya ce to su muke nufi idan sun yi saɓani a tsakaninsu, to ya ya kamata mu kalli wannan saɓanin? Mawqifana min haula, malam ya ce matsayinmu dangane da irin wannan malaman idan sun yi saɓani, yakunu ala wajhain, yana kasancewa ne ta fuskoki guda biyu. Muna da fuskoki guda biyu idan irin waɗannan malaman na haƙiƙa na gaske suka yi saɓani akan wata mas'ala ta addini. Na farko, kaifa khalafa ha'ula'il a'immatu lima yaqtadihi kitabullah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu sa fara dubawa mu gani, mu ce ta yaya waɗannan manyan malaman suka zo suka saba ma abin da yake ya dace da Alƙur'ani da sunna. Domin shine saɓanin da ake kawowa, za a ce ai ga hadisi ya ce kaza, ai ga aya ƙarara ta ce kaza, amma kuma ga wani malami daga cikin manyan malamai na musulunci wanda aka aminta da ilimin shi da addinin shi ya ba da wata fatawa wadda ta saba ma wannan abin da ayar take nuni ko abin da hadisin yake nuni akai. To menene matsayin mu dangane da wannan ƙaulin? Za a iya cewa fatawar Imamu Malik akan mas'ala kaza ta ce kaza, amma kai kuma kana ganin ga wani hadisi ƙarara daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda manzon Allah ya ce kaza. To ta yaya maganar waɗannan malaman ta zo ta saba ma abin da yake shine nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ta saba ma wani abu wanda yake shine abin da aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani take nuni akai?
Sai mala ya ce wa hadha yumkinu an yu'rafa al-jawabu anhu bima dhakarna min asbabil khilaf. Wannan amsar shi a fili take, za mu iya gane amsa akan wannan saboda abin da muka ambata a baya na sababban da yake sa a samu saɓani. Kenan yanzu kai tsaye ka samu wani hadisi wanda wani malami daga cikin manyan malaman musulunci ya ba da wata, ya faɗi wani abu wanda ya saba ma wannan, zaka iya sanin ya ya kamata, me mauƙifinka, me yasa ya saba ma wannan dalilin. Sai ka duba wayannan sababban da aka lissafo guda bakwai, kaga wanne ne zai iya faruwa a ciki dangane da wannan hadisin. Zai iya yiwuwa hadisin ne bai same shi ba, shi bai san da hadisin ba, domin babu wani mutum ɗaya kamar yadda ya gabata a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gaba ɗaya wanda ya san dukkan sunnar Manzon Allah gaba ɗayanta, babu wannan mutum. Daka dole akwai abin da bai sani ba daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka zaka iya bashi uzuri ta wannan ɓangaren. Ko kuma ɓangare na biyu, zai iya yiwuwa ya san sunnar ta zo gare shi, amma kuma bai aminta da wanda suka rawaito wannan abin zuwa gare shi ba. Da haka a wurin shi wannan abin bai inganta ba, da haka bai aminta da marwaita wannan ba. Kamar yadda za mu gani a imma da yawa sun rawaici hadisai da yawa wanda amma kuma ba su kafa hujja da wannan hadisan a wasu mas'aloli na addini ba, saboda me? Saboda wannan abin bai inganta a gare su ba. Kamar yadda aka tambayi Imamu Malik rahimahullahu ta'ala dangane da wata mas'ala, me yasa ka sa wannan hadisin a cikin Muwatta alhalin kuma kai ka kawo ƙauli wanda ya saba ma wannan hadisin? Sai yake ce ma wanda yake tambayar shi, liya'lama jahilun mithlak annani an ilmin taraktuhu. Domin jahili irinka ya san cewa a'a, da ilimi na bar shi, ba wai haka nan na yin amfani da shi ba, na san shi amma ban yi aiki da shi ba saboda dalili, saboda dalili, ba wai ban san wannan nassin ba ne, ma'ana na san shi amma akwai dalilin da yasa ban yi amfani da shi ba, saboda rashin karɓuwar shi a wurina. Da haka na sa shi a ciki saboda irinka ya san cewa na san na bar shi ne an ilmin, ba an jahalin ba, ba wai dalilin bai zo ba ne. Da haka za ka ba shi uzuri ta wannan ɓangaren. Sannan akwai sabubba da sauran sabubban da ya lissafa mana guda bakwai da sauransu ma da yawa da ya ce sun fi ƙarfin a ƙididdige su. Da haka wannan za ka iya ba su hujja a kan wannan, me yasa ake samun wani ƙauli ya saba ma wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa huwa kathir, wannan kuma abubuwan suna da yawa. Yazharu li talibil ilmi, wanda ɗalibin ilimi ma zai iya bayyana gare shi ya gane cewa akwai uzuri, akwai sababba, ba wai haka kawai da ganin dama da ra'ayi da san rai za su ce ba za mu yi aiki da wannan ba ko za mu yi aiki da wannan. Hatta wa in lam yakun mutabahhiran fil ilm, ɗalibin ilimi ma ƙarami zai iya gane wannan sababin, ko da bai kai zurfi a cikin ilimi ba, bai yi nutso da mai yawa a cikin ilimi ba, zai iya fahimtar irin waɗannan uzurorin da za a bayar ga irin waɗannan malaman idan sun kawo wani abu wanda ya saba ma nassi, wanda kai kana ganin nassi ne ƙarara a zahiri. Fuska ta biyu kenan, an gama da fuska ta farko, shine me yasa suke saba ma nassin. Fuska ta biyu kuma, ma mawqifana min ittiba'ihim, menene matsayin mu wurin bin su? Saboda ni ga malamin da na sani karɓaɓɓe shahararre, ga kuma abin da ya faɗa, amma abin da ya faɗa ya saba ma nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wane matsayi ya kamata in bi dangane da wannan mas'alar? Zan bi shi akan ƙaulin shi ne saboda shi nake bi dama, ko a'a zan aje ƙaulin shi ne in bi abin da nassi ya zo da shi? Wanne zan yi a cikin waɗannan abubuwan guda biyu? Wa man nattabi'u min ha'ula'il ulama, kuma idan an saba din, wa za mu bi a cikin waɗannan malaman? Wa za mu bi a cikin su? Ayattabi'ul insanu imaman La yakhruju an qawlihi. Shin mutum zai zaɓi wani mutum ɗaya ne kawai a cikin malamai ya zama mai jagora, wanda kwata-kwata ba zai fita daga maganar shi ba, duk inda ya fatawa to akan ra'ayin shi zai tafi? Walau kana sawabu ma'a ghairihi, koda a ce daidai ɗin yana tare da wani shi ne, ya aja duk wani abu ya zama shi kawai zai rinka bi. Ka adatil muta'assibina lil madahib, mala ya ce kamar al'adar waɗanda suke ta'assubanci da mazhaba, zai ce ni mazhaba kaza nake bi, daka duk wani dalili da zaka kawo mai, kowaye ya faɗa, komi ingancin hadisi, ba zai karɓa ba. Saboda me? Saboda ya saba da mazhabar da yake bi. Da haka zai rufe ido ya ci gaba da bin wannan mazhabar ba tare da ya sauka daga wannan ƙaulin ba. Am yattabi'u ma tarajjaha indahu min dalil, ko a'a, zai aja wancan ƙaulin ne ya zo ya bi abin da ya rinjaya a gare shi na dalili? Wanne zai ba a cikin waɗannan ɓangarorin guda biyu? Walau kana mukhalifan lima yantasibu ilaihi min haula'i al-a'imma, ko da dalilin kuma ya saba ma wanda yake bi daga cikin malamai na musulunci. Idan ya zama shi yana bin mazhabin Imamu Malik ne, to zai rufe ido ne ya ta bin mazhabin koda ya samu dalili da ya saba ma wannan mazhabin a wata mas'ala, ko a'a, zai bi dalili ne a lokacin da dalili ya zo mai, koda dalilin ya saba ma mazhabin da yake bi? Wanne zai bi a cikin wannan? Menene mauƙifin da ya kamata mutum ya ɗauka? Aljawab, malam ya ce amsa, huwa thani, shine mauƙifi na biyu. Menene mauƙifi na biyu? Shine mutum zai bi dalili in dalilin ya saba ma abin da yake bi na mazhabi da matafiyar da yake tafiya akai, to dalili ya zo ya inganta ya rinjaya a wurin shiga dalili, to dole zai aje abin da yake bi ya bi dalili. Falwajibu ala man alima dalil, man alima bid dalil, abin da yake wajibi akan duk wanda ya san dalili, hujja ta zo mishi, an yattabi ad-dalil, shine ya bi dalili, shine wajibi. Bin dalili shine wajibi. Walau khalafa man khalafa min al-a'imma, ko da dalilin ya saba ma wanda ya saba ma daga cikin manyan malaman musulunci, to dalili shine wajibi da ya wajaba akan mutum ya bi, ba wai kaulin wani malami daga cikin malamai na addinin musulunci ba. Komi matsayin shi, komi darajar shi, zaka ba shi girman shi da darajar shi, amma kuma dalili da ƙauli daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yafi matsayin kowa, yafi darajar kowa, yafi alfarmar kowa. Alfarmar manzon Allah ta fi ta kowa. Da haka idan abu ya zo daga manzon Allah, to babu wani kuma wanda za a ga cewa saboda shi za a aje wannan maganar ta manzon Allah a ɗauki maganar shi. Idan lam yukhalif ijma' al'umma, matuƙar dai wannan dalilin bai saba ma ijma'i na al'umma ba. Idan dalili ya saba ma ijma'i na al'umma, cewa mas'ala ce da al'umma sun yi ijma'i akai, to ko da mutum ya samu dalili, ba zai yi amfani da wannan dalilin ba saboda saba ma ijma'i da wannan dalilin yayi. Wa man i'taqada anna ahadan ghayra rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk wanda ya ƙudurta cewa akwai wani mutum wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yajibu an yu'khadha bi qawlihi, wanda yake wajibi ne a karɓi maganar shi, in dai magana dole a karɓa, fi'lan wa tarkan, wurin aikatawa ko kuma bari, in ya ce ayi dole ayi, in ya ce a bari dole a bari, bi kulli halin wa zaman, a kowane hali da kowane zamani. Ka ƙudurta cewa ga wani mutum wanda wannan mutumin duk abin da ya faɗa dole a bi, ko sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah, ko tabi'i, ko atba'ut tabi'in, ko wane ne daga cikin a'imma na addini, ka ɗauke shi ka ba shi wannan matsayin da wannan ƙaulin, duk wanda ya haka, faqad shahida li ghairi rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi khasa'isir risala. To wannan ya shaida cewa ga wani wanda ba manzon Allah ba, shi ma ya keɓanta da wani nau'i na manzanci, kaman ka bashi wani khasa'is ne na manzanci.
Domin manzo ne kaɗai yake da wannan damar, shi kaɗai yake da wannan alfarma a cikin al'umma, cewa duk abin da ya ce a yi dole a yi, duk abin da ya ce a bari dole a bari. To daga lokacin da ka ce ga wani malami daga cikin malamai, ko sahabi ne ko wanda suke bayan sahabbai, ko ga wani imami daga cikin a'immatul arba'a, dole sai ka riƙe shi, duk abin da ya faɗa kuma dole shine shari'a, shi za a yi aiki da shi, ba a yadda a saba ma wannan fatawar tashi ko ƙaulin nashi ba, to kaman ka da cewa shi ma yana da wasu sifofi na manzanci da Allah maɗaukacin sarki ya bawa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala ahada illa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak. Ba wani mutum a bayan ƙasa face in yayi magana akwai abin da za a ɗauka, akwai kuma abin da za a bari ba za a ɗauka ba, siwa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, in dai ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi kaɗai ne duk abin da ya zo da shi sai an ɗauka, duk abin da ya ce a yi sai an yi, duk abin da ya ce a bari sai an bari. Da haka idan ka ɗauko wani ka bashi wancan matsayin, to ka daidaita shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wurin risala. Shi yasa masu ta'assubanci da mazhaba sai suka juya abin, cewa idan mazhabinmu aka ce kaza dole a yi aiki da shi, idan kuma manzon Allah ya ce kaza to akwai inda za a ɗauka, akwai inda ba za a ɗauka ba. Ana manzon Allah kenan, akwai inda in ya ce a yi ba za a yi, in ya ce a yi ba, akwai kuma inda in ya ce a yi ba za a yi ba, saboda ya saba ma mazhaba. Ita kuma mazhaba ita ce wahadaha la sharikata laha, ita kuma ba inda za a aje ta, dole sai an yi aiki da ita gaba ɗaya. Sai ya zama kenan mazhabar ta fi risalar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan babin kenan, tunda ita dole komai sai an ɗauka babu saɓawa. Shi kuma na manzon Allah in ya saba ma mazhaba ba za a ɗauka ba, sai zama an fifita ta mazhab ɗin akan ittiba na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa mana ya ce duk wanda ya ɗauki wani mutum ya bashi wannan matsayin, to ya shaida cewa shi ma yana da khasa'isur risala, shi ma yana da wani ɓangare na manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kenan. Da haka a fuska ta biyu ga abin da za a ɗauka, a fuska ta farko me yasa suka saba ɗin, ga yanda za a yi a ba su uzuri a kuma san dalilan da yasa suke saɓawa ɗin. Sannan a fuska ta biyu kuma idan sun saba ɗin ga yadda ya kamata mutum ya yi, ga kuma matsayar da ya kamata ya ɗauka. Wannan kenan. Saura al'amarin wanda yake mafi mahimmanci a wannan wajahin na biyu. Mala ya ce walakin yabqa al'amru fihi nazar, sai dai har yanzu al'amarin akwai abin dubawa a cikin shi. Dan an ce idan dalili ya zo maka ka karɓa ka yi aiki da shi ko da ya saba ma kowa ya saba ma, to akwai abin dubawa a cikin wannan al'amarin. Li'annana la nazalu fi dawamatin man alladhi yastati'u an yastanbita al-ahkama min al-adilla. Domin har yanzu ba mu gushe ba, muna nan muna kewayawa akan mas'alar wane ne to wanda zai iya duba dalilin ya fitar da hukuncin, har ya ce hukuncin ya saba ma na wa'ancan. Ta yaya ka iya ganewa wane ne zai iya duba nassin ya gano wannan, ya fitar da istinbatsin hukuncin da ya saba ma wancan maganar ko wancan ƙaulin na wancan malamin? Wane ne zai iya yin haka a cikin mutane? Kowa da kowa ne zai iya duba nassin ya gane wannan? Ko wane ne zai iya yake da damar da zai iya duba nassin ya iya ganewa? Man alladhi yastati'u an yastanbita al-ahkama min al-adilla, waye yake da damar da zai iya fitar da hukunce-hukunce daga cikin dalilan? Domin su dalilan ai nassin su a ajiye suke, alqur'ani na nan, sunna tana nan. Za a duba alqur'anin ne a duba sunna, sai a fito da hukunce-hukunce a ciki. To su waye waɗanda suke iya fitar da hukunce-hukuncen da za su iya gane cewa wannan hadisin ya saba ma wancan ƙaulin, ko wannan ayar ta fitar da hukuncin da ya saba ma wancan ƙaulin?
Waye masu wannan aikin? Hadhihi mushkila, mala ya ce wannan ita ce matsalar, ita ce babbar matsalar. Li'anna kulla wahidin sara yaqulu ana sahibuha, domin kowa yanzu miƙewa yake yana cewa ni ne, ni ne. Kowa gani yake yi kawai da ya samu hadisi shikenan zai iya fitar da hukunce-hukuncen da yake cikin hadisin. Da haka wanda bai je ko ina ba ilimi yana da damar da zai ɗauko ya ce ai ga ma wani hadisi, shikenan ma an samu nassi. Da haka wancan maganganun duk ba daidai ba ne, ga nassi nan an samu ƙarara. Kowa yana ganin cewa shine sahibul istinbat, da haka ya iya yin istinbati a cikin nassi. Wataƙila in ka bibiya ko ilimin usulul fiqh so ɗaya bai taɓa karantawa a matsayin ilimi ba, ballantana ya san menene ma adawatul istinbat din, wayanne kayan aiki ake buƙata kafin a iya istinbati daga cikin nassi. Bai san wannan ba, bai san menene sharuɗan istinbatin ba, bai san ma waɗanne ne nassoshin da ya kamata a iya istinbati a cikinsu ba, waɗanne ne wanda ba a yadda cewa dalilai ba ne su na shari'a, duka bai san wannan ba. Amma zai iya zuwa ya yi istinbati ya ce ai ga dalili ƙarara, ga nassi, ga aya, ai kaza ya tabbata. Wa hadha bil haqiqati laysa bijayyid. Mala ya ce wannan a haƙiƙanin al'amari ba abu ba ne wanda yake mai kyau. Na'lamu min haythu al-hadaf wal asl huwa jayyid. Yace mun sani a ɓangaren abin da ya shafi manufar. Manufar ita ce a samu dalili, a yi riƙo da nassi da ya zo daga Allah ko manzon Allah. Wannan manufa ce mai kyau, amma kuma yanayin yadda ake amfani da manufar shi kuma ba abu ba ne wanda yake mai kyau. Abu ne mai kyau an yakuna ra'idal insani kitabullah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu ne mai kyau ya zama jagoran mutum a rayuwa shine littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan abu ne mai kyau wanda kowa abin da yake so ya zama ya cimma kenan a rayuwa, ba wanda yake kin wannan. Da haka abu ne wanda yake mai kyau. Walakin kaunina naftahu albaba likulli man Arafa an yantika bid-dalil. Amma ya kasance mun buɗe ƙofa ga duk wanda yake zai iya buɗe baki ya karanta dalilin, inda kawai zai iya ɗaukar littafi ya buɗe ya karanta hadisi ko ya karanta baƙin na matanin hadisin, a buɗe mai dama cewa kawai shi ma ya zama ahalul istinbat, zai kawai buɗe littafin hadisi ya ɗauki hadisi ya yi aiki da shi. Wa in lam ya'rif ma'anahu, ko da bai san haƙiƙanin ma'anar hadisin ba, wa fahwahu, da kuma abin da hadisin ya ƙunsa, abubuwan da suke ƙunshe da hadisin, idan muka buɗe wannan ƙofar, to wannan ba abu ba ne wanda yake mai kyau. Wannan kuma shine abin da yake faruwa ɗin, ake samun waɗannan maganganun iri-iri. Kowa zai iya buɗewa, shi ma mujtahidi ne, ya karanta ya fassara yanda yake so, ya ce kuma wannan shine daidai na fassarar shi da fahimtar shi, abin da ba haka ba kuma ya saba ma abin da yake nassi. Ma'ana fahimtar tashi shi ita ce yake ajewa a matsayin nassin, ya rinka rigima da mutane akan sun saba ma nassi, alhalin kuma fahimtar shi da nassin suka saba ma ba a yi daidai da shi ba. Idan da za a ɗauko nassin wani kuma ya kawo fahimtar shi, sai ya zama shi ya fahimci nassin saɓanin yadda kai ka fahimta. Fa naqulu anta mujtahid, kawai mu aje kowa mu bashi dama mu ce shi mujtahidi ne. Taqulu ma shi ita, ka faɗa abin da kaga dama. Hadha yahsulu fihi fasadu shari'a. Allah ya ce wannan zai sa haifar da lalacewar shari'a gaba ɗaya, za a haifar da matsala a shari'ar Allah. Da haka wannan shine abin da yake kawo matsaloli a cikin addini da gurɓacewa a cikin matsaloli na addini, saboda an buɗe ƙofa da kowa da kowa, kowa ya fito ya faɗi abin da ya ga dama, ya buɗe littafin da ya ga dama, ya karanta abin da ya ga dama. Idan aka ce ba za a yi ba, sai a ce an hana addini. Shi yasa duk ƙasashen da addini yake tsare a cikinsu, yake lafiya lau, to suna da zabɗin wannan, ba wanda ya isa ya faɗi abin da ya ga dama.
Sai abin da aka bayar na tsari da doka. Ba wanda ya isa ya fito ya yi abin da ya ga dama, ya karanta abin da ya ga dama, ya wa'azin da ya ga dama, ya huɗubar da ya ga dama. A wannan zai buɗe wa mutane wasu ƙofofi ne. Haka duk inda suke zaune lafiya da addininsu, to suna da tsari. Ba wanda ya isa ya fito ya magana sai wanda ya cancanta ya fito ya magana a addini. Ba wanda ya isa ya fito ya buɗe ya karanta wani abu ya karantar da mutane sai wanda ya cancanta ya yi. Ba wanda ya isa ya fito kafafen yaɗa labarai ya yi abu na addini sai wanda ya cancanta ya yi. To wannan shine yake ba addini kariya da mutunci da kuma tsaro. Amma buɗewa kowa ya yi abin da ya ga dama, kowa ya faɗi abin da yake so, to wannan yana haifar da fasadi a cikin shari'a wa fasadul khalqi wal mujtama. Haka kuma yana haifar da lalacewar halittu da kuma lalacewar al'umma ma gaba ɗaya. Ya zama an samu matsaloli iri-iri saboda kowa yana fitowa ya magana da sunan addini. Kowa yana da bakin da zai fito ya ce kaza halal ne, kaza haram ne, kaza bid'a ne, kaza shirka ne. Kowa yana da damar da zai fito yayi wannan magana. Yau kowa zai iya naɗa kanshi a matsayin malami, ya fito yayi abin da ya ga dama, ya buɗe makaranta, ya buɗe masallaci, ya buɗe komai, ba wanda ya isa ya ce dan me. Kawai ya riga ya zama malami kuma shikenan. Da haka wannan shine yake haifar da fasadi a cikin al'umma da rushewar al'ummar gaba ɗaya a ɓangaren addini da gurɓatar shi. Da ya ce in muka buɗe wannan ƙofar, to wannan fasadin ne zai shigo a cikin al'umma. Wannasu yanqasimuna fi hadha al-babi ila thalathati aqsam. Mala ya ce a wannan babin na magana akan saɓanin malamai da kuma yin aiki da dalili, to mutane sun kasu kashi uku. Kashi na farko, alimun razaqahu Allahu ilman wa fahman, malami wanda Allah ya azurta shi da ilimi da fahimta. Allah ya bashi ilimi, Allah kuma ya bashi fahimta ta addini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. To Allah ya bashi fahimtar addini kuma ya bashi ilimi. Na biyu kuma, talibu ilmin indahu min al-ilm, ɗalibin ilimi wanda yana da wani ɓangare na ilimi, lakin lam yablugh darajata zalika al-mutabahhir, amma bai kai matsayin wancan malamin mai zurfin ilimi ba, gogaggen malami, amma dai malami ne wanda yake yana da ilimi gwargwadon nashi ilimin. Ɗalibin ilimi ne wanda yana da nashi ilimin gwargwado. Sai na uku shine amiyun la yadri shay'an, mutum wanda yake ami, gama garin mutum wanda ba abin da ya sani a ilimin addini. Shi dai yana ji kaza halal ne, kaza haram ne, amma shi ba malami ba ne, shi kuma ba ɗalibin ilimi ba ne wanda yake bai kai ƙololuwa ba, sannan kuma baya cikin ɗalibai na neman ilimi, shi dai cikin awam ake lissafa shi. To mutane su ne waɗannan kashe-kashen guda uku. Amma al'awwal, kashi na farko, malami kenan wanda yake da ilimi da kuma fahimta ta addini, fa inna lahu alhaqqu an yajtahida wa an yaqul. To wannan shi yana da haƙƙi yayi ijtihadi, kuma yana da haƙƙi ya faɗi abin da yayi ijtihadi ya gano na ilimi. Yana da haƙƙi yayi ijtihadi, sannan kuma yana da haƙƙin abin da ya gano na ijtihadi ya faɗi cewa hukuncin kaza kaza ne. Bal yajibu alaihi an yaqula ma kana muqtada dalili indahu. Kai wajibi ne ma akan shi ya faɗi abin da yake ya dace da dalili a wurin shi, ba wai abin da yake na taƙalidi ba. Yana da ilimi da fahimtar nassi, to wajibi ne ya zo ya bi dalili, ya yi aiki da dalili. Baya halatta a gare shi ya je yana taƙalidi, ya rufe ido kawai ya ce ni sai abin da aka faɗa a mazhabi kaza, ko sai abin da malam wane kaɗai ya faɗa zan rinka aiki da shi. A'a, wajibi ne a gare shi ilimin da Allah ya bashi da fahimtar da Allah ya bashi, wajibi ne ya yi aiki da ita wurin fahimtar nassoshi na shari'a da dalilai. Mahma khalafahu man khalafahu minan nas, ko da wanda ya saba mai a cikin mutane ya saba mai, kowaye ya saba mai a cikin mutane, to.
To dole ne ya tsaya ya duba dalili, ya yi istinbati, ya fitar da hukunci daga cikin wannan dalilin. Li'annahu ma'murun bidhalika, domin shi haka aka umarce shi. Umarnin shari'a gare shi shine ya bi nassoshin shari'a, yayi aiki da abin da ya fahimta a cikin nassoshin shari'a. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wayanda suke ahlul istinbat, wayanda suke iya zaro hukunce hukunce a cikin nassi, za su san menene hukuncin al'amari. Da haka shi yana cikin ahlul istinbat, waɗanda za su bi nassi su rinka zaro hukunce hukunce na shari'a a ciki. Wa hadha min ahli al-istinbat, wannan kuma ya kai matakin da za a ce yana cikin ahlul istinbat, alladhina ya'rifuna ma yadullu alaihi kalamullah, wayanda suke gane abin da maganar Allah take nuni akai, wa kalamu rasulihi, suke gano abin da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take nuni akai. Da haka wanda ya kai wannan matakin na farko, alimun, wanda yake mai ilimi sannan mai fahimta na nassoshin shari'a, to wajibi akan shi shine ya bi nassoshin shari'a, ya ciro hukunce-hukunce, ya yi aiki da su. Amma sani, amma shi kuma na biyun, wane ne na biyu? Shine ɗalibin ilimi wanda yake neman ilimi amma bai kai matakin ƙwarewa da zurfi a cikin ilimi ba kamar yadda na farko yake. Alladhi razaqahu Allahu ilman, wanda Allah ya azurta shi ilimi, walakinahu lam yablugh darajatal awwal, amma bai kai darajar na farko a ilimi ba. Fala haraja alaihi idza akhadha bil umumiyat, to shi wannan babu laifi a gare shi idan ya ɗauki umumin lafazin nassoshi, ya ga umumat na alqur'ani da umumat na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayi aiki da su, wal itlaqat, da abubuwan da aka kawo mutlaq ba a yi kaidin su ba, wa bima balaghahu, da kuma abubuwan da suka zo mai na ilimi yayi aiki da shi, wannan babu laifi akan shi. Walakin yajibu alaihi an yakuna mutaharrizan fi dhalik, amma shi wajibi ne akan shi ya zama mai taka tsantsan a wannan babin, ya rinka bi taka tsantsan, yana bincike, yana ƙoƙarin gano menene daidai, menene gaskiya, ba wai kawai ya rufe ido kaɗai abin da aka ce ba, abin da aka ce mai kawai shine zai ɗauka ya yi aiki da shi. Wa Allah yuqassira an su'ali man huwa a'la minhu min ahli al-ilm, sannan kuma ya dage kada yayi sakaci, kada ya gaza wurin tambayar malamai waɗanda suke sama da shi a ilimi. Duk wani abu idan ya taso mai, ko da yayi ijtihadi ya fahimta, to ya je ya kai ma waɗanda suke sama da shi cewa ga hadisi kaza, to ga ni kuma abin da na fahimta. Idan daidai ne su tabbatar da shi, idan kuskure ne su gyara mai fahimtar shi. To kada ya gajiya a wannan babin, kada ya sakaci, li'annahu qad yukhti'u, domin zai iya yin kuskure, zai iya yin kuskure a wannan babin, yayi wata fahimtar wanda ba haka ba ne, ko ya fitar da wani hukuncin wanda ba haka ba ne. To amma idan yana kai wa waɗanda suke sama da shi, za su rinka seta mai abin da yake daidai, suna gyara mai inda ya kamata ya bi. Wa qad la yasilu ilmuhu ila shay'in khussisa ma kana khassasa ma kana amman, zai iya yiwa ilimin shi bai kai zuwa ga wani abu, wani nassi wanda ya taƙaice wanda yake am ba. Shi wanda ya sani am ne, an ce kaza ne, bai san wani nassi ya zo ya iyakance wannan umum ɗin ba, sai zama in ya kai ma wani na gaba yana faɗan kaza, sai a ce mai a'a, to ai akwai wani dalili wanda ya zo ya taƙaice wannan, ko ya zo ya yi ma wannan iyaka, ko ya zo ya yi ƙaidin wannan itlaƙin da aka yi a cikin wannan nassin. Duka wannan zai same shi idan yana kaiwa zuwa gaba da shi. Aw qayyada ma kana mutlaqan, ko kuma aka samu wani nassi wanda yake yayi ƙaidin abin da yake mutlaq ne, shi kuma bai san da wannan nassin ba. Aw nasakha ma yarahu muhkaman, ko kuma ga nassin da yake ganin shine muhkam ne, shine daidai, shine a fili, wataƙila kuma wani nassin ya zo ya shafa wannan, bai san shi ba. In ya je ya kai, sai a ce mai a'a, to ai wannan hadisin an shafe shi, ko wannan ayar Aya kaza ta shafa hukuncin ta, yanzu ba ita bace take muhkama. Muhkama ita ce wannan, waccan kuma mansuha ce, an shafe ta. Da haka wannan duka yana iya samu idan ya zo ya zamanto yana kai hukunci zuwa ga waɗanda suke sama da shi. Wa huwa la yadri bi zalika, alhalin shi bai san haka ba. Da haka wannan zai taimaka mai wurin duk sanda ya fahimta, to ya ɗauki fahimtar ya kai wuri kaza, ya kai wani wuri wanda yake ganin suna sama da shi a fahimta, suna sama da shi a ilimi, sai su gyara mai abin da ya fahimta. Wannan shine matsayin mutum na biyu, wanda yake ɗalibin ilimi mai zurfi amma bai kai matakin malami, gogaggen malami a ilimi ba. Amma salis, amma ɓangare na uku shi kuma wane ne? Ɓangare na uku shine ami, wanda yake shi ba malami ba kuma ba ɗalibin ilimi ba. Wa huwa man laysa indahu ilmun, wanda ba shi da ilimi. Fa hadha yajibu alaihi an yas'ala ahla al-ilm. Shi wannan wajibin shi shine ya tambayi malamai. Tambaya ita ce wajibi akan shi da abin da zai yi. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yas'al al-ulama. Ya tambayi malamai dangane da hukuncin al'amarin. Da haka abin da yake kan shi na wajibi shine tambaya. Fa hadha yajibu alaihi an yas'ala ahla al-ilmi liqawlihi ta'ala: fas'alu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun. Saboda Allah yana cewa ku tambayi masana idan ku kun kasance ba ku sani ba. Wa fi ayatin ukhra, a wata ayar, in kuntum la ta'lamuna, idan ba ku sani ba, bil bayyinati waz zubur, su ba ku dalilai, hujjoji, sannan kuma su ba ku littafi wanda Allah ya saukar musu, su ba ku dalilai da hujjoji na littafi wanda Allah ya saukar. Da haka ku tambaye su, ba wai ku tambaye su haka nan ba, ku tambaye su da dalili, su faɗa muku hukunci da kuma dalili. Fa wazifatu hadha an yas'al, shi wannan wazifar shi, aikin da aka ɗora mai a shari'a shine an yas'al, ya rinka tambaya, ya tambayi waɗanda suke masu ilimi. To amma shi ma inda mas'ala take a wannan nashi shine walakin man yas'al, wa zai tambaya? To ya tashi yana so ya tambaya, kuma ga malamai nan daban-daban a garin, ga ɗaliban ilimi nan daban-daban, wa zai tambaya a cikin waɗanda za su ba shi amsa dangane da abin da yake nema? Fil baladi ulama kathirun, a garin ya zama akwai malamai da yawa. Kullun yaqulu innahu alim, kowa yana cewa shi malami ne. Aw kullun yuqalu anhu innahu alim, ko kuma kowanne ana cewa malami ne. Akwai malam wane da malam wane da malam wane. Faman alladhi yas'al, to waye zai tambaya a ciki? Zai zaɓa ne kawai duk wanda ya ga dama a cikin wannan tarin malaman, wanda kawai ya ga dama ya zaɓa ya tambaya? Ko a'a, dole akwai wani wanda shi a ɓangaren shi ya wajaba sai shi zai tambaya? Hal naqulu yajibu alaihi an yataharra man huwa aqrabu ila as-sawab? Shin za mu ce wajibi ne akan shi yayi kirdado, ya nemi wanne ne yafi zama mafi kusanci da daidai a cikin malaman ya tambaye shi, thumma ya'khudhu bi qawlihi, sannan ya ɗauki maganar shi? Aw naqulu, ko kuma za mu ce is'al man shi'ta, kawai ka tambayi duk wanda kaga dama a cikin malamai, in dai malami ne ka tambayi wanda kaga dama. Wanne za mu ɗora mai a ciki? Zamu ce ba wanda zaka tambaya sai wanda ka aminta, ka ƙudirce, ka tabbatar da cewa a cikinsu gaba ɗaya ya fi kowanne kusa da daidai, sai shi zaka tambaya. Ko kuma a'a, za mu ce a'a, duka malamai ne, duk wanda ka samu a ciki ka tambaye shi, ka yi aiki da abin da ya faɗa maka. Mimman tarahu min ahli ilm, ka tambayi duk wanda ka ga dama daga cikin waɗanda kake gani yana cikin malamai. Wal mafdhulu qad yuwaffaqu lil ilmi fi mas'alatin muayyana, domin malamin da an fi shi ilimi za a iya yiwuwa a wata mas'ala guda ɗaya ya zama kuma shine ya dace da gaskiya a cikinta. Ba yana nufin wanda ya fi kowa ilimi kuma dole duk kowane saɓani shine zai zama akan gaskiya ba.
Zai iya yiwuwa akwai wanda ba su kai shi ilimi ba, malamai ne, amma kuma za su iya yin wani ƙaulin su saba ma nashi kuma ya zama nasu ne daidai. Shine ma'anar wal mafdulu qad yuwaffaqu lil ilmi fi mas'alatin muayyana wala yuwaffaqu man huwa afdalu minhu wa a'lam. Kuma ya zama wanda ya fi shi falala, ya fi shi ilimi, shi kuma Allah bai datar da shi akan wannan mas'alar ba. Ana a wannan mas'alar shi yayi kuskure a ciki, waɗanda ba su kai shi ilimi ba kuma su sun dace da daidai a ciki. To a nan shine maganganun guda biyu, wanne za a ce ya ɗauka? Za a ce dole sai ya nemi wanda ya zama shine mafi zama mafi ilimi, mafi dacewa da kusa da gaskiya, ko za a ce a'a, duk wanda ka samu in dai malami ne, an yadda da cewa malami ne mai ilimi, zaka iya tambayar shi? Mala ya ce ikhtalafa fi hadha ahlul ilm, malamai sun yi saɓani akan wannan mas'alar ita ma. Wa ya kamata wanda ba malami ba ya tambaya akan mas'ala ta ilimi? Faminhum man yara annahu yajibu 'ala al-'ammi an yas'ala man yarahu awthaqu fi ilmihi min ulama'i baladihi. Daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin cewa mutum wanda yake ba mai ilimi ba, to wajibi ne a gare shi idan zai yi tambaya ya nemi wanda ya fi kowanne aminci a cikin malaman garin shi, shi zai tambaya. Sai ya nemi wanda ya fi kowanne aminci a cikin malaman garin, ya zama shi ne zai tambaya, shi zai ba shi amsa dangane da wannan tambayar. Li'annahu kama anna al-insana alladhi usiba bi marad, suka ce ai wannan daidai yake kaman misalin mutumin da wani ciwo ko rashin lafiya ya same shi, fi jismihi, a jikin shi, fa innahu yatlubu limaradihi man yarahu aqwa ma'rifatan fi umuri tibbi. Idan zai nemi likita da zai bashi magani, yana hararo likitan da yafi kowanne ƙwarewa ne a wannan abin. Hatta asibitin zai ce in yana da dama ba zai je asibiti kaza ba sai asibiti kaza, yana kirdadan wanne ne yafi ƙwarewa akan wannan babin na ilimin likitanci saboda ya samu lafiyar jikin shi. Sai suka ce fa haka za huna, to haka shi ma a nan, li'anna al-ilma dawa'ul qulub, domin ilimi shi magani ne na ciwukan zuciya. Fa kama annaka taktaru limaradika man tarahu aqwa, kamar yanda idan ciwo ya same ka, idan zaka nemi magani kana neman wanda kake ganin shine mafi ƙarfi a wannan ɓangaren na ilimi, to haka kuma idan zaka yi tambaya, kazalika huna yajibu an takhtara man tarahu aqwa ilman idh la farqa. Haka a wurin tambaya shi ma to ya wajaba ka nemi wanda yafi ƙarfi a ilimi, ya zama shi zaka tambaya. Suka ce babu bambanci tsakanin lafiyar gangar jiki da kuma lafiya ta zuciya a ɓangaren ilimi. Yanda kake neman magani na gangar jiki a can, haka kuma a nan kake neman magani na zuciya domin ka samu waraka. Wannan shine kauli na farko da suke ganin dole ne idan za ka yi tambaya ba wai kowa kawai za ka gani ka tambaya ba. Idan an ce malami ne, za ka je ka nemi wanda kake ganin shine maƙololuwa, shine maƙura da za ka iya riska a cikin malamai ka tambaye shi, to wannan shine abin da yake wajibi a kanka. Shi yasa za mu gani galibi a wurare daban-daban ko wasu ƙasashe akan sanya wanda zai zama shine muftil am, wanda zai zama muftil am shine mai fatawa na ƙololuwa, wanda in ta ƙure shine in ya ba da fatawa to zaka tsayar da a duk wani abu da kake da shi, duk wasu maganganu da kake da su na malamai, zaka yi amfani da fatawar mufti na am da ya bayar akan wannan mas'ala. To haka ake buƙata ya zama addini, a inda kake ka nemi wanda kake ganin shine ƙololuwa. Idan an ƙara gaba har ka kai wanda yake ƙololuwa, wanda yake matsayin an zartar da shi a matsayin mufti na gabaki ɗaya al'ummar da suke rayuwa a wannan wurin, sai zama kowa ya samu sauƙi. In yana da damar da zai yi fatawa kai tsaye, zai je fatawar shi zuwa ƙololuwa, da haka ba ruwan shi da duk wani saɓani da yake ƙasa, Yake ƙarƙashin wannan matakin na ƙololuwa, zai yi aiki da abin da mufti ya faɗa mai kuma ya bauta ma Allah da wannan abin. Wa minhum man yara anna dhalika laysa biwajib. Daga cikin malamai kuma wasu suna ganin wannan ba wajibi ba ne, cewa ba wajibi ba ne dolan dole sai ka je ka nemo wanda yafi kowa ilimi a iya inda zaka iya kake, a garin da kake, shine zaka iya yi mafatawa. Li'anna man huwa aqwa ilman, domin wanda yafi ƙarfi a ilimi, qad la yakunu a'lamu fi hadhihi almas'alati bi'ainiha, zai iya yiwuwa kuma a wannan mas'alar kuma ba shine yafi kowa ilimi ba, don mas'alolin ilimi suna da yawa. Zai iya yiwuwa yafi kowa ilimi fil jumla, amma a wannan qadiyar, wannan mas'alar guda ɗaya da ake tambaya akan ta, akwai wanda ya fi shi bincike, ya fi shi zurfafawa, ya fi shi dalilai da hujjoji a kanta. Da haka zai iya yiwuwa shi ya fi shi zama ya dace da daidai a wannan mas'alar. Wa yurashihu ko wa yurajjihu hadha alqawl anna an-nasa fi ahdi as-sahaba. Mala ya ce abin da yake rinjayar da wannan ƙaulin cewa ba wajibi ba ne sai mutum ya nemi wanda yake a mutane a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yas'aluna al-mafdula, sun kasance suna tambayar wanda aka fi shi ilimi, ma'a wujudil fadili, duk da cewa akwai wanda yake mafi falala, wanda ya fi ilimi a wannan zamanin. Za a samu mutane suna tambayar waɗansu daga cikin sahabbai akan wasu mas'aloli a zamanin da akwai Umar Ibn al-Khattab, a zamanin da akwai Ali ibn Abi Talib, a zamanin da akwai irin su Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhum. Akwai manya-manyan malamai a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma kuma za mu ji wasu suna tambayar wasu sahabbai akan wata mas'ala, waɗanda aka tambaya ɗin ba su kai wa'yancan a matsayin ilimi ba da falala. Kenan babu laifi idan mutum ya tambayi wasu malamai, matuƙar dai malamai ɗin ne kuma masu ilimi ne, ko da akwai malaman da suka fi su ilimi a wannan a umumi, to dan ya tambayi wasu waɗanda suke masu ilimi akan wata mas'ala bi ainiha kuma sun ba shi amsa ya yi aiki da ita, to babu laifi akan wannan. Wallazi ara fi hadhihi almas'ala, qala ya ce ni abin da nake gani a wannan mas'alar, annahu yas'alu man yarahu afdala fi dinihi wa ilmihi. Ina ganin ni abin da yafi kamata idan mutum zai yi tambaya, to ya tambayi malamin da yake ganin shi a wurin shi yafi falala a cikin addinin shi, sannan kuma yafi falala a ilimi. Wanda yafi ilimi da falala a addini shi ya kamata ya tambaya, amma la ala sabilil wujub, amma ba a nufin cewa wajibi ne sai yayi haka ba. Ma'ana idan bai yi haka ba, bai yi sabo ba. Amma a wancan kaulin da suka ce dole ya haka, in ya tambayi wanda ba wannan ba, to koda ya tambaye shi abin da ya faɗa mai, koda ya yi aiki da shi, bai sauke, lam tabra zimmatuhu, bai kuɓuta ba a wurin Allah. Domin a wurinsu wajibi ne sai ya tambayi wancan wanda yake shine ƙololuwa a inda yake, sannan ne zai kuɓuta a wurin Allah in yayi aiki da abin da ya faɗa. To amma a nan mala ya ce ni abin da nake gani, abin da ya fi kamata shine je ya tambayi wanda ya fi ilimi da kuma falala, amma ba wajibi ba, ba akan cewa yin hakan wajibi ne, in bai yi ba yayi zunubi, in bai yi ba yana da laifi. Li'anna man huwa afdal qad yukhti'u fi hadhihi al-mas'alati al-mu'ayyana, domin wanda yafi ilimin zai iya yiwuwa a wannan mas'alar da aka yi tambaya akan ta ya zama yayi kuskure a ciki. Da haka kenan ba wajibi ba ne dole sai shi kadai za a rinka tambaya. Wa man huwa mafdulun qad yukhti'u fi hadhihi al-mas'alati bi'ainiha, wa man huwa mafdul qad yusibu fiha as-sawab. Shi kuma wanda aka fi shi ilimin zai iya yiwuwa kuma ya dace da daidai a wannan mas'alar. Fa huwa ala sabilil aulawiyya, ni ina ganin ya tambayi wanda ya fi ilimi a babin abin da ya fi dacewa, amma ba a babin wajibi ba ne.
Haka ya fi dacewa ya yi kirdado, ya nemi wa ya fi ilimi, wa ya fi falala, ya tambaye shi, ya aiki da abin da ya faɗa. Amma ba hakan yin hakan a babin aulawiyya ne, shi ya fi cancanta, ba wajibi ba. Wal arjahu, haka kuma abin da ya fi rinjaye, an yas'ala man huwa aqrabu ila sawab, ya tambayi wanda ya fi kusanci da daidai, li ilmihi, saboda ilimin shi, wa wara'ihi, da kuma tsantsenin shi, wa dinihi, da kuma addinin shi. To irin wannan yafi kamata, yafi cancanta a ce ya tambaya idan zai yi tambaya akan wani abu wanda ya shafi ilimi da addini. Wannan zai shuwa. Na'am. Za a iya karanta shi? Na'am. Sai dai ai tarjama kenan kawai ko a bar darasi nan gaba sai a ƙarasa insha Allah. Da haka wannan ita ce gaba ta ƙarshe da zai rufe littafin da ita, cewa nasiha ce gare shi da kuma sauran ‘yan uwa musulmi gaba ɗaya dangane da wannan mas'alar ta abin da ya shafi saɓani da kuma magana a cikin ilimi ba tare da hujja ko dalili ba. Da haka nasiha ce ga al'umma, ga kuma da musamman kuma ɗaliban ilimi, wadda ta shafi wannan babu. Insha Allah ta'ala darasi mai zuwa za mu karanta wannan nasihar da kuma abubuwan da ta ƙunsa. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.